Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman manzan Allah. Kamar yadda aka saba, dan Allah ‘yan uwa, kina ɗaya daga cikin matan da suke neman miji na gari har ilau babu, ko kina ɗaya daga cikin matan da iska ko wani abu matsala ya hana su aure, ko kuma kina ɗaya daga cikin matan da aka yi wa karfa ko wani abun da ake kira asiri ko sihiri ya lalata musu nema ko kuma ya lalata aurensu, ko kuma kina ɗaya daga cikin matan da sai an shirya lamarin auren sai ya lalace ko ya wargaje ko kuma a bar zancen. Albarkacin manzan Allah, in har kina ɗaya daga cikin waɗannan bayanan da na lissafa, ga mafita gare ku, amma daga taskar Allah kuma da izinin Allah. Sha yanzu magani yanzu. Wannan sirrin sai addu'a da fatan alkhairi da san barka. Ba a ce komai a kansa, sai dai kawai domin ka ƙaryata ko kuma ka tabbatar da cewa ba haka ba ne ko baya yi, ka aikata. Zazzaɓi ko ciwon kai ko ɗaukan zafi ko ɗaukan wani yanayi na canjin yanayi a jikinka, ka ji alamun rashin lafiya ko zazzaɓi, gun likita kake zuwa. Kuma in ya baka magani, cikin hukuncin Ubangiji a samu waraka. Ba yinsa ba ne ko ba maganin ke yi ba, Allah ke yi. Shi kansa wannan wanda muke bayani, Allah ke yi, ba mu ba sirrin ba. Bayani bayan fahimta, fahimta bayan jin abin da aka faɗa, albarkacin sayyidul wujudi. Na farko, duk wanda take ɗaya daga cikin matsalar nan, ko da iska ko firaku ko kuma karfa ko kuma a ce an yi sihiri ko wani abu, ko kuma har kawai daga Allah ne, to don girman Allah a yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ɗauke matsala. Na farko, a je a za a rubuta bara'atan minallahi wa rasulihi, ana rubuta shi kafa uku, wanda ake cewa wake wake, sai yasin kafa uku wake wake, sai tabara kafa uku wake wake, sai uluhiya kafa uku wake wake. Don kuma akwai wani sirrin da zaka ji mutane suna faɗa, ka sha tabara ka sha yasin, to wannan hadda bara'atan minallahi aka sha. Ita ko bara'atan, in dai ɗan uwa musulmi ne ya santa, ya san aikinta. Albarkan sayyidul wujudu, wannan rubutu akan sha sa tsawon kwana 9. Kwana 9 shansa kawai ake gaba ɗaya, in an gama za a haɗa su. Bara'atan minallahi da yasin da tabara da uluhiya, daga kan iska, sihiri, karfa, firaku da kuma wani abubuwa na surkulle, Allah yakan kawar. In ma babu, za a samu kariya daga sharrin mutum da aljan da kuma ƙarfin lafiya, albarkacin sayyidul wujudi, da kuma dafa'i mai kyau, albarkacin sayyidina rasulullahi. Don wani guntun baki da idan mutum zai tashi a kanka, kowaye ko me ko mene, albarkacin sayyidul anam. In aka haɗa wannan na sha, sai a samu a zauna a samu ruwan toka. In aka jiƙa toka, aka jiƙa toka ya kwanta, akwai ruwan da zai taso a kai gare gare ya tsiyaye shi. Sai a samu kanwa, kanwa sai a jefa a ciki, a samu sassaƙen ganji da kuma sassaƙen tsamiya, sai kuma sassaƙen gawo, garinsa ake barbaɗawa kaɗan a ciki. Sai a zauna a tofa hasbunallahu 12,000, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 12,000, hasbunallahu wa ni'mal wakil 12,000 a cikin wannan ruwan, a yi tofinsa. Shi wannan ruwan ba a shan sa, wankansa ake da daddare da safe, dare da safe. Shi shafa sa ake a jiki, ko baka yi wanka ba ka shafa ya isa. Shi kuma wancan rubutun ka sha, albarkacin sayyidul wujudi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minina. Albarkan sayyidul anami, shi Allah ya ɗauke wannan matsala. Kwana taran nan da na baka, albarkacin manzan Allah, sai dai a kiyama. In dai makamancin wannan matsalan ne, ko ya faru da kai, ko kuma kafin ya faru da kai, ko kuma yana shirin faruwa da kai, ko kuma kana cikin sa, to albarkan manzan Allah zai ɗauke, Allah zai tattare shi ya ɗauke shi kuma sai kiyama, albarkacin sayyidul anam. Wannan sirrin sahihu mujarrabu. Akwai yan uwa da muna tare da su makamantan matsalar nan da kuma yawan neman taimakon da suka yi har suka gaji, abin ya fita ransu, ko suke tunanin ba magani kowa ba babu maganin ba ne. Kowa da irin saninsa da fahimtansa, kuma neman taimako ko magani jarabawa ne. Cutar na damun ka, kana cikin damuwa da matsalan, amma ka samu nutsuwa ko ka samu magani ko taimako ko kuma inda zaka je gu guda ɗaya da za a taimake ka shine yake wuya. Ba wai babu ba ne, ko kuma ba wai ana rasa ba ne, ko kuma ba aikin ba ne baya, ko ya kasance kai mai nema matsalan daga gare ka, ko kuma wanda ya baka taimakon shine ya haɗa matsalan, ya ƙirƙiri matsalan, ko kuma ya dama matsalan. Duk maganin da ba a fahimce shi ba, ko kuma ba a san me aka yi ba, ba za a taɓa jin daɗinsa ba ko a gane amfaninsa. Wajen haɗi, a samu algus ko kuma a samu ganda ko kuma a samu shirme a ƙi daidai ko kuma a ɓata, to ba ta yadda za a yi sirri ya yi daidai.
Za a faɗi sirrin kuma ka ji daɗinsa, ka kwaɗaici da sirrin, ka ɗauka ka yi. In har baka sa yaƙinin Ubangiji zai yi ba, ba zai ba. Sannan kuma a wajen yi a sami mistake, Allah yakan ɗauke wannan nasara. Sakamakon maimakon a nutsu a yi, kuma an sa algushu, an sa yaudara a ciki, an ƙi nutsuwa a yi yanda ya dace. Allah ka sada mu da nasara, ka sada mu da aminci, albarkacin sayyidul wujudi. Yan uwa, dan soyayyar sayyidul anami a mana shiyare, saboda wannan matsalan yana damun yan uwa da yawa. Wayansu da yawa wannan abubuwan da na lissafa shine yake hana su aure, ba komai ba fa. Kuma wai ana neman aure, aure ana samu, amma akwai ƙalubale da jarabawa ciki. In aka ce ko kana da kyau, ƙara da wanka. Wannan dai mun baku sahihun ne ko mujarrabun. Duk wanda yake kokonto ko kuma yake so faɗi wani magana mara kyau, ya ɗauka aikata, sai ya samu bakin faɗan wannan bayani. Insha Allah ta'ala, ina ma kowa fatan alkhairi. Sha yanzu magani yanzu.